Hakikanin jin tsoron Allah shi da Abdullahi dan Mas'ud ya fassara kamar yadda Ibn Abi Hatim ya rubuta. An yuta fala yusa wa yuzkar fala yunsa wa yushkar fala yukfar. Ta yadda zai zanto da'a ake wa Ubangiji ba sako ake yi masa ba, ambatansa ake ba a manta da shi ba, godiya ake masa ba bijire masa ko kangare masa ake yi ba. Wannan shine hakikatu taqwa. Ittaqullaha haqqa tuqatih. Ku ji tsoron Allah hakikanin jin tsoronsa. To amma baya iya yiwa ya zanto wannan shine hali na kowane ɗaya daga cikin mu. Haka aka nema mu kuma haka ya kamata mu zama. Amma a siffar ɗan adam da ɓangarori na gajiyawa na rauni da yake da shi, da wuya ya samu hakan a cikin kowane awa 24 ɗinsa. Amma ya ishe shi abin alfahari ya samu rinjayen da'a sama da ayyuka na sako, rinjayen ambatan Allah da zikirinsa sama da mantawa da Allah ko ƙyale shi, rinjayen godiya ga Allah madaukakin sarki da itirafi game da ni'imomin da ya mana sama da bangarori na bijire masa ko kangare masa. Wannan shine abin da ake buƙata. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga Jabir dan Abdullahi, ya ce la yamutanna ahadukum illa wa yuhsinu dhanna billah. Kar ɗaya daga cikin ku ya yadda ya mutu face yana kyautata zato game da Ubangiji subhanahu wataala. Kyautata zato game da Allah wajen luzunta na ayyukan musulunci cewa za su zanto sanadiyyar tsiransa a gobe kiyama. To malamai sun tattauna game da wannan aya. Hal hiya ayatun mansukha aw hiya ayatun muhkama? Shin aya ce tabbatacciya ko an shafe hukuncin ta? Tattauna tasu idan sun kulla alaka ne da wannan aya da ayar da ke ƙarshen suratul Taghabun da Allah madaukake ce fattaqullaha mastata'tum wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Allah ya ce ku tsoron Allah mastata'tum, iya yadda kuka sami iko. A nan gurin kuma ya ce ittaqullaha haqqa tuqatih. Malaman da suke da'awar cewa ita wannan ta Ali Imran an soke ta ko an shafe hukuncin ta, sai suka ce wata shafe din ko ta soke hukuncin ta ita ce faɗin Allah ta'ala fattaqullaha mastata'tum, domin haqqa tuqatih din kowa ba zai iya yi. Da haka ku tsoraci Allah gwargwadon yadda za ku yi. Waɗanda ko suka ce bal hiya ayatun muhkama, aya ce tabbatacciya ba a shafe hukuncin ta ba, suna ɗaukan waccan aya ta ƙarshen suratul Taghabun a matsayin bayanin wannan take yi. Kamar wannan ta zo ne mujmala, ittaqullaha haqqa tuqatih, ku tsoraci Allah haƙiƙanin jin tsoronsa. To sai muke ta tambaya yaya haƙiƙanin jin tsoronsa yake? Sai waccan aya ta ƙara bayani fattaqullaha mastata'tum shine haƙiƙanin jin tsoronsa din, domin kullum bi hasabi, kowanne gwargwadon darajar imanin da gwargwadon nauyin takawarsa da gwargwadon iliminsa shine gwargwadon takawar da zai samu a cikin zuciyarsa, shine fattaqullaha mastata'tum. Ina fata an fahimta. Wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum